Dukiyarsu ana gane ta ne ta hanyar alkhairi, ba ana gane ta ba ne ta hanyar gine-gine. Yau mai kuɗi za ku gane mai kuɗi ne ta hanyar manyan kamfanoninsa ko yawan tirelolinsa ko yawan ƙaddaransa, amma ba za ku ce kun gane wane mai kuɗi ba ne saboda taimakawa addini ko al'umma da yake yi. To su kuma ana gane mai kuɗi ne ta hanyar taimakon al'umma. Jama'a mun fahimta? Wallahi Alhaji, ko kai ko baka yi baran da zaka bar duniya sai ka roki Allah dama ya baka dama ka yi taimako. Duk mai dukiya in bai yi amfani da wannan damar ba, kafin haɗuwarsa da Allah zai roki Allah ya ce, Allah, kafin a cire raina ka ban dama na yi taimako. Allah ya ce wa anfiqu.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب. فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce wa anfiqu, ku ciyar, ku taimaka, ku taimaka in ji Allah. Min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Allah ya ce kafin mutuwa ta zo ma ɗayanku. Fa yaqula rabbi, zai dinga cewa ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qaribin. Allah da kaɗan jinkirta mini na ɗan wani ƙanƙanin lokaci. Zai ce Allah a ƙara mun ko minti 15 ko minti 30. Me za ka yi? Zai ce ma Allah fa a saddaka, ina so in yi taimako, in yi sadaka, wa akun mina salihin, don na zama daga cikin nagartattu. Allah sai ce mishi walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah zai ce ba ma jinkirta mare in ajali yayi, ka tafi kawai, ka tafi abunka. Wallahi ba mai kuɗin da zai riƙe dukiyarsa, ka tara dukiyarka, ka yi kasuwa ta haɓaka duk matsayin da za ta kai ta kai, wannan aiki ne na alkhairi. Amma kar ka taƙaita ta ga barin kare kanka daga azabar Allah da ita. Daga cikin makamai da Allah ya baka kar ka shiga wuta akwai kuɗi. Daga cikin makamai da Allah ya baka kar ka shiga wuta akwai kuɗin hannunka, Alhaji.